Rai da Ƙaddara. Labarin Rai da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Na Lubna Sufyan, babi na ɗaya. Shekara ta 2002. Kamar ko da yaushe a ranakun, da na ce takan zo ɗaukar su daga makaranta, yau ma yana leƙo kai ya ga motarta ya koma cikin makaranta. Mintuna kusan 15 ya bayar a tsakani kafin ya fito. Ya san babu wanda zai ce ya neme shi sai Khalid. Shi ma Nanna za ta yi nasara a kan shi. Bayan wasu 'yan mintuna dole ya haƙura su tafi. Titi ya nufa ya tari mashin da zai kai shi Hotoro daga nan makarantarsu ta Greenfield da ke cikin Sharaɗa. Bai wahalar samu ba kuwa, shi yau ne ranar shi ta ƙarshe ma na zuwa makarantar tunda ya kammala jarrabawar aji uku ne. Duk da yaji suna cewa za su yi masa wata jarrabawar bayan sati ɗaya da za su yi amfani da ita wajen canza musu aji, ba sai ya jira fitowar JSCE ba. Kusan hakan shine tsari na makarantun kuɗi. Bai wanda ba tunda ba a nan zai ci gaba da karatu ba. Sun riga da sun gama magana da Daddy akan Science and Technical zai tafi ya ci gaba a can, kuma har ya amince. Bakin titi ya sauka ya sallami mai mashin ɗin ya taka zuwa kwanar da za ta haɗa shi da gidan nasu. Ko kaɗan baya son komawa, ba zai iya yi ta zagaye layi har bayan magariba ba. Idan daidai lokacin shigowar Daddy ya yi sai ya dawo su shiga tare, amma ba shi da wani zaɓi, ba abokai yake da su ba balle ya ce zai wuce wajensu. Ƙwanƙwasa gidan ya yi, dattijan mai gadin su ya buɗe mishi. "Naufal, an da kenan?" Baba Isa, kamar yadda suke kiran mai gadin, ya furta da fara a fuskar shi da ta sa Naufal yin ɗan gajeren murmushi yana amsawa da, "Na dawo, Baba Isa, sannan ƙoƙari." Sannan ya wuce cikin gidan, ɓangaren su da yake wajen gidan wanda ɗakuna uku ne na bacci a ciki, kowanne daban ɗakin shi, falo sai kicin matsakaici ya nufa. Makulli ya zaro a aljihun wandon uniform ɗin shi ya saka a jikin ƙofar yana buɗewa. Daddy ya ce ɓangaren nasu ne su huɗu lokacin da suka dawo wannan gidan watanni 4 da suka wuce. A gaban shi a gaban kowa ya yi maganar, amma shi kaɗai yake kwana a ɓangaren. Ko da Daddy ya sani bai taɓa magana ba, shi ma kuma ba damuwa ya yi ba, ya riga da ya saba rayuwar kaɗaici ba tun yanzu ba. Sanin ba kowa bai hana shi shiga cikin gidan da sallama ba. A falo ya ajiye jakar da take rataye a kafaɗar shi, yana takawa zuwa ɗakin da ya zaɓa a matsayin nashi, ya wuce ban ɗaki. Ranar da ake yi ba ta wasa ba ce, shi yasa ya watso ruwa har da.